Ƙungiya ta Kwankwasiya Reporters, muna son yi amfani da wannan dama mu gode muku ƙwarai da gaske saboda wannan ziyara da kuka kawo mana wannan rana. Muna so mu nuna mu gaya muku duk abin da kuke yi, musamman Kwankwasiya Reporters, abubuwa da kuke na alheri, ba ma a jihar Kano ba, a faɗin jihohin Arewa da Najeriya baki ɗaya, ba abin da za mu ce sai mu sha Allah ya saka mu. Ba mu taɓa ganin ƙungiya mai structure wacce take organized, tana da tsari, tsari mai kyau, tsari wanda yake babu dogara a kan bani yau ba na gobe, tsari wanda yan ƙungiya suke fitar da kudinsu, suke fitar da iliminsu na ƙwaƙwalwa da Allah ya ba su, suke fitowa suke yada manufofi na alheri a kan Rabi'u Musa Kwankwaso da tafiyar Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna mamaki a kan yadda kuka tsaya kuka tsara kamar wasa daga jihar Kano, daga ƙananan hukumomi, amma duk inda ka buɗe social media ko ka je wata jiha kai magana a kan Kwankwasiya Reporter, sai a ce ga wani, ga wani, ga wani, chairman, sakatare. Kuma Kwankwasiya Reporters ba su taɓa zuwa gaban jagora sun ce muna neman kwabo. Kuma ni inda ka gamsu wannan huluna na ma ina ta sha'awa, ina ta sha'awa kawo mun har yanzu. Muna fata za a kawo mana wannan huluna yadda da ni da mai girma mataimakin gwamna, insha Allah. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Muna tabbatar muku da cewa cikin ikon Allah kamar Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya dawo Kano.